Abin da akan yi wani lokaci wani lokaci, amma ba wai routine bane irin kullum sai an ɗaura tukunya sau biyu ko sau uku. Babu shi, an daina. Ya ake rayuwa? Allahu a'lam. Abin da ya samu a sa a baki, ko menene ko menene, kawai in ya samu a saka a baki. Yanda al'umma take rayuwa kenan yanzu. Abin akwai tashin hankali, amma dai abin da duka kun sani ne, duka mun sani, ba wai ɓoyayyen abu bane. Shi yasa wato nake ganin ƙarfin halin wanda zai ɗauki ɗa kuma a wannan yanayin ya tura shi wani gari bara. Yana da ƙarfin hali. Idan yanzu masu gidan ma yanzu gidajen da ake girki a ce sau biyu a rana, kullum sai an ɗaura tukunya sau biyu a rana, wallahi gidan masu hali ne. Duk inda ake abinci, kaga abinci darura ce, amma duk inda ake abinci, karka bincika yaya kalansa. Za a ɗaura abinci sau biyu a rana, kowa za a zuba mashi ya ci, to wallahi masu hali ne a halin da muke ciki yanzu. Dan abin da ake bukata a haka ba ƙaramin abu bane. Allah ya gyara mana. Ko da yake ba in ina irin wannan magana, ina so mu gane ba wai muna cewa wane ne yayi laifi haka ya faru. Ni kullum ina faɗi, wato tun shekara 10 da suka wuce, masana tattalin arziki duk sun faɗi cewa za a shiga wannan yanayi, fiye da 10, cewa inda aka nufa ga inda za a je, amma mu ba mu zaci abin da gaske zai faru ba. Saboda haka duka waɗannan shugabannin sun ba da gudunmuwa cikin faruwan inda muke cikin yanzu, da duka ma'aikatan fa, da duka 'yan siyasan, sai ɗaiɗaiku wanda Allah ya tsirar. Kowa ya ba da gudunmuwa cikin aka sami kai da kuma policies ƙazamai da aka dinga yi suka jefa mu cikin wannan halin da muke cikin yanzu. Hali ne da kowane ne ya zo ya zama shugaban ƙasar Najeriya, haka wannan halin za a shiga, sai dai kila wani ya fi wani dabaran ƙoƙarin fitar da al'umma da sauri. Wane ne wanda zai iya nan kuma ni ban sani ba, amma dai kawai wannan shine. Don haka gaskiya muna cikin yanayi mai wahala. Shi yasa muke ganin cewan inda muke ba da laifi shine idan muka ga har yanzu ana rayuwa yanda aka saba, har yanzu ba a daina rayuwa ta alfasha, me ba alfasha ba, fasha, facaka, facaka. Hausa ta kalmomin suna ɓacewa. Har yanzu ba a daina rayuwa ta facaka ba ko? To wannan shine yake tsorata mu. Ya kamata a ce wato an canza, kamar misali matsalan abinci yanzu wannan aka ce wai za a me sunan abin, za a ɗauke wannan a duty ɗin nan na import duty. Mutane suka yi cawa gwamnati cewa kar a yi, zai haifar da matsaloli kaza da sauransu. Wato abin da yasa suna comfort zone ɗinsu ne, hankalinsu kwance yake, da su da 'ya'yansu da matansu da wanda suke gani, su ba su san food crisis ba. A zatona sun san shi a takarda ne kawai, ko sun manta da shi, in sun taɓa sani da sun manta da shi. Amma mutumin da bai da abinci, ni ina yawan faɗin wannan, shi fa idan aka ji yunwa, to farkon abin da zaka toshe wa mutum, duk wani falsafa da wani tunani da wani policy da wani menene, ba shi abinci ya ci tukuna. Idan ya ci abinci ya ƙoshi, sai a ci gaba da policies. Amma ana cikin yunwa, ba kowa ne fa zai iya matsa cikin sai ya mutu ba. Wani wallahi makami zai ɗauka, wani makami zai ɗauka ya kwata da ƙarfi, wani zai haƙuri. Shi yasa nake yawan faɗi da wai ake cewa matsalan bara, matsalan bara, matsalan bara. Ina yawan faɗi, bara ba ita ce matsalar ba. Matsalan azzaluman da suka danna abin da ya kamata mabaracin ya ci kafin ya bara ne. Su ne matsala, ba barin ne matsala ba. Mu gode wa Allah bara suke yi. Baka ga bandits ba, da su ba su zaɓi baran ba, sai suka koma kama ku da ƙarfi, suna ƙwatan kuɗin da ƙarfi. Ko ba mu gani ba da suka ƙi zaɓen baran? Saboda haka wallahi mu yi hankali, mu taimaki masu rauni a cikinmu da gwargwadon abin da za mu iya, mu dakatar da rayuwa ta facaka, mu taƙaita rayuwarmu, mu bitan tsarin rayuwarmu, saboda halin da ake ciki mai haɗari ne. Halin da ake ciki mai haɗari ne. Idan mutane suka ɓalle, Allah kar ya sa ya faru. To ba wanda zai ji daɗi, ba wanda ba zai shafa ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasatan. Shi yasa wato Allah ya iya mana. So ala kulli halin, ya fi ka bar su matalauta suna roƙon mutane. Wa innaka lan tunfika nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah. Ba za ka taɓa bada wani abu, kar ka ɗauka wai shi yi dan Allah sai ka yi sadaka ko sai ka ɗauka ka je ka ba wani a waje. A'a, har na cikin gida ba su da yalwata musu sashin ibada ne, har na cikin gida yalwata musu sashin addini ne. Shine abin da wannan hadisin yake koya mana. Lan tunfika nafaqatan tabtagi biha wajha Allah illa ujirta biha hatta ma taj'alu fi fi imra'atik. Ba za ka taɓa bada wani abu kana neman yardan Allah. Kaga wajen Allah anan yardan Allah za a ce ko? Ina malaman majazi, ina malaman hana majaz kai ko? Tabtagi biha wajha Allah, kana neman yardan Allah, ko ba haka bane fassaran? Ko da wani fassara ban da wannan? Ko hatta ma taj'alu fi fi imra'atik, har abin da zaka sa a cikin cikin iyalinka, watan abincin da zaka baiwa iyalinka, shi ma akwai lada a ciki. Dan haka ba sai ka ɗauka ka fitar waje ka hana iyali sannan zaka sami yarda wajen Allah ba. Qala fa qultu ya Rasulullah, a ce wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi innaka an tadhara warathataka, mukula warathataka, magadanka. Shi fa a farko sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi fa a ya ce la yarithuni illa ibnatul li ko illa kalalatun, ba ni da kowa sai ya mace ɗaya, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam anan kuma sai ya mashi ishara hafifa cewa kai magada da yawa ma zaka bari, ba wannan ita kaɗai ba, sai ka bar magada da dama. Sai da ya rayu shekara 45 bayan nan, sai da ya ƙara shekara 45 a rayuwa, ya haifi ‘ya'ya, ya samar da magada. Sau da ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mishi warathataka, ko innaka anta zara warathataka, magadanka. So ba la yarisuni illa kalalatun ko illa ibnatun li, wannan zatanka ne. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa su sahabbai suna lura da wannan idan suka ji daga manzon Allah. Shi yasa can Amir ibn Fuhaira, Amir ibn Sinan, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya manil hadi, lokacin da za a fita ana hanyar yaƙi, ko aka ce yana kora dabbobi yana waƙa a mai daɗi, wallahi laula Allahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina, ko zuwa ƙarshe. Sai laula Allahi mahtadaina, a sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wane ne? Sai aka ce Amir ne. Sai ya ce ghafara Allahu lahu, ya ce Allah ya ji kanshi. Shi ya Rasulullah Allah matta'tana bihi. Kaga sahabbai ne fa, basu ma ce ya Rasulullah ba za ka roƙan mana Allah ya raya mana shi, kai sai suka ce ya Rasulullah ka bar mana shi mana, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka bar mana shi mana ya rayu. Saboda sun san manzo Allah yana cewa Allah ya ji kansa ya rasu. Ai ko bai koma gida ba, bai koma gida ba. Suna da badiha, suna da yake to almajiran sayyidina Rasulullahi ne, mafi ɗaukakan matsayi a cikin matsayi na wilaya da riska ko. To haka suke, so haka suke kuma cikin maganar su tare da Allah, haka suke tare da Allah ko. A ga Zakariya nan da aka yi mashi bishara, an ce zai haihu, matarsa za ta haihu ne fa, matarsa za ta haihu kawai aka yi mashi bushara. Amma shi da ya tashi sai karin matan ta dan yana haihu, ana haihuwa ya rasu, sai ya ce anna yakunu li gulamu faqad balagani al-kibar wa imra'ati aqir. Sai bai ce wai ya Allah ya zan yi in sami yaro ba ko haihuwa, wa ya za a haihu, a'a, sai ya kai yaron har ya girma, saboda ya san in ya roƙa wajen Allah, Allah kuma zai cika mashi. Saboda sai ce Allah ya zan sami ɗa matashi matashi, sai sauri ya kai yaron zuwa ga girma ya bashi. To haka suke dai cikin Riskan ma'anonan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi an tazara warasataka. Saboda haka sai ya ce a ukhallafu ba'da ashabi, shin zan rayu ne in ƙara rayuwa bayan sahabbaina? Zan rayu bayan su, in zama na rayu bayan wasu daga cikin su? Shi yasa sai da ya zama ya kai shekara na 55 bayan hijira. Ka san ko duk wanda ya kai shekara na 55 bayan hijira, ai duk yawancin wanda ya sani sun rasu sun bashi. Sai dai shekara 90 da wani abu ko a ga kuma albarkan nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ciki, zai yi albarka, yayi albarka. Yanzu haka mutane suna zuwa China suna gaida kabarinsa, shi kuma da ya rasu a nan Madina ko. Da'ifun alilun sha'ibun mutahammisun liyansura dinan la yuridu alayka salamullahi ya sa'adu innahu ataka khifafun ko yarji'una thiqala ko alayka salamullahi ya sa'adu. Ai kaga akan tona ne bikan tona jandal qarni sa'din tawassuli bi qa'idihi raddal juyusha wa sala ko bikan tona jandal qarni sa'din. Kaga har yanzu mutane har China suke zuwa gaida kabarinsa. Gashi kuma wato Allah ya albarkaci rayuwan ya yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa zai rayu, Allah subhanahu wataala zai amfani wasu da shi, Allah zai dankwafar da wasu da shi, da Allah subhanahu wataala ya yi masa wannan sallallahu alaihi wa sallam. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innaka lan tukhallafa fa ta'mala amalan salihan illa izdatta biha darajatan wa rifqatan. A ai ba za a taɓa jinkirta maka rayuwa. Yanda aka ƙara maka jinkiri a rayuwa kuma kai aiki mai kyau a cikin rayuwanka, to wannan zai zama dalilin ƙaruwan darajan ka ne da ɗaukakanka. To saboda ladabi tare da Allah, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana, haka kuma gadansu suke magana. Kaga da yace a ukhallafu ba'da ashabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace na'am satu khallafu sata ishu kaza kaza sanatan ba. Sai ya ce mishi mene? Sai ya ce wala allaka an tukhallafa. Ladabi tare da Allah kenan. Mai yuyuwa ai maka jinkiri a rayuwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, hatta yantafi bika aqwamun wa yudarra bika akharun, har wasu da yawa su amfana da kai. Don mutanen da suka yi ridda ya dawo da su da jihadinsa cikin musulunci, da wato inda jagorancin da ya yi na rundunoni daban-daban na musulunci ya zama dalilin wato gaggauta mutuwan wasu cikin kafirci. Dan duk lokacin da aka je jihadi dole wasu za gaggauta mutuwan cikin kafirci, kaga yudarru bihi akharun kenan. Allahumma amdi li ashabi hijratahum. Wato shi duk tsoron Sa'ad ya riga ya yi hijira ya bar Makka, kuma zai zo ya rasu, kamar yadda zai zo a wani riwaya, zai zo ya rasu a Makka, kuma ya yi hijira zuwa Madina, to kuma ya zo ya rasu a rufe shi a Makka, shi da ya yi hijira ya bar Makka dan Allah. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mashi a'a, ai ma dai duka wannan babu damuwa, Allah subhanahu wataala zai zartar maka da hijiranka, ba zai maka wannan abin da kake tsoron ba. Allah ka karɓa hijiran sahabbaina daga gare su, kar ka mai da su baya su zama sun koma akan duga-dugin su, watan su koma su zama sun juya da baya a bayan sun yi hijira sun zo Madina, su zama kuma masu juyawa zuwa ga watan komawa. Amma wannan ba ana nufin cewa idan mutum ya koma rayuwa a Makka bayan hijira, bayan istitbabul umur, wannan hijira kafin istitbabul umur ne. Shi yasa sai irin su Sayyidina Abdullahi ibn Abbas suka dawo Makka, amma sai bai zauna cikin Makka ba, sai ya tafi wajen Makka din ya zauna. Wannan bayan wafatin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shikenan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su iya rayuwa a duk inda suke so. Shi yasa irin su Abdullahi ibn Zubair suka dawo suka rayu a Makka, su Abdullahi ibn Abbas suka rayu a ahya din Makka din, Taif. Lakin al-ba'isu Sa'ad ibn Khawla, yace wanda dai za ake ji wa tausayi shine Sa'ad ibn Khawla. Shi dalili ya sa ya rasu a Makka, amma ba wai ya fasa hijira ne ya dawo ba, ya me ake cewa ya warware hijiransa bane. Dalili ne dai ya sa rasuwa ta kama shi. Yace shine ake ji wa tausayi, ya yi hijira kuma Allah ya rubuta mishi rasuwansa a garin Makka.
Yarfi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an mata bi Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mashi rafa'i, wato yana tausaya masa kasancewa ya rasu a Makka bayan hijiransa. Za mu haƙura haka nan. Allah ya amsa mana. Amin ya rabbi. Za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Na'am, akan.
Assalamu alaikum. Na riga ka.
To.
Na Maulana. Na ce an ɗan taɓa bayanin wafatin Sa'ad ibn Abi Waqqas, cewa ya rasu Madina, kuma gashi ana zuwa China domin ziyaran kabarin shi. To, ko da wani ƙarin bayani na yadda hakan ta faru?
Na'am. To, yanda haka ta faru shine, na farko dai ma matsalan saɓani. Wasu na ganin a China ya rasu ɗin. Na farko kenan. Na biyu kuma, wato ya je China ya yi jihadi, ya dawo Madina. Kamar yadda hadisin Bukhari ya nuna, ya rasu a Madina. To bayan dawowan shi, irin waɗanda suka rasu tare da shi a can, yana da makabarta nashi a inda ya rayu. Waɗanda suka rasu tare da shi, to sai aka sa makabartan na Sa'ad, saboda al'umman musulmi da suke tare da shi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka rasu a wannan wajen aka bizne su. To shikenan ana kiran shi makabartan Sa'ad din. To sai daga baya aka riƙa wasu malamai sai suna kallo kaman ko shi kan shi ma anan aka bizne shi ne, amma makabartan ne nashi. To kuma ka san su bayan Allah suna da wannan. Yanzu misali Sayyidina Hussein alaihi salam, zaka je Misra sai ka ga masallacin shi, a ce maka kabarinsa. Zaka je Iraq ka ga kabarinsa. Haka zaka je wurare a daban-daban ka yi kabarinsa. Wasu ce a ai kansa mai abin ɗaukakawa mai tsarki shine yake nan wajen, jikin yana nan haka da sauransu. To amma dai ala kulli halin, wato wannan baya hana bayan Allah duk inda aka aje a matsayin mashhad na wani ko mazar na wani su girmama yanda aka faɗa ɗin, a bar sani a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, tunda ba wani abu ne wanda wato yake ta alaka da wani wata sha'ira ko wani abu na ibada da ya zama sharaɗi dole dole sai an ambaci abin inda yake ba. Wallahu alam. Saboda haka lallai dai a kauli mafi rinjaye Sa'ad ya rayu a wannan wajen, kuma akwai makabarta, amma na al'umman musulmi, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wanda suke tare da shi da sauran tabi'ai wanda suke tare da shi, su ne aka rufe a wajen. Shi kuma ya dawo daga baya Madina ya rasu. Wallahu alam. Amma kamar yadda nace, shi ma matsalan saɓani ne. Na'am, to barista. Oh, shine tambayan ku. Allahu akbar. Na'am, akramakallah.
Maulana, akan maganar an abin nan cewar za ka bar iyalanka mabukata matalauta. Karmakalla, wannan waƙiyar ta faru zahiri a inda nake, wanda ba sai na ambaci suna ba. Baba ya rasu, hakika yana da dukiyar da zai iya biyan bashin kansa. Amma ‘ya'ya da baffanu suka ce musu ana bin ɗan uwanmu kuɗi, ku bari a biya. ‘Ya'yan suka ce a'a, su ba za su ba da dukiyarsu ba a biya babansu bashi.
Ai ba nasu bane.
Ƙarshe dai baffanun ne suka biya. Yanzu wannan idan aka haɗu a gobe kiyama kam, yaran nan a abun da suka ci tsakaninsu da babansu, akwai wani abu da zai kasance a karɓar kufur afuwan.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Ai to ba ma nasu bane, ai ba kuɗin su bane.
Ko ya
Dole a ba da biya bashi tukuna kafin ai maganan gado. Saboda haka ba wani maganan gado idan akwai bashi, ko da bashin zai ƙarar da dukiyan gaba ɗaya. Saboda haka haram suka ci kawai, inda ya tabbata ana bin bashi. Allah ya kyauta. Wannan shi yana daga cikin fitintunun da ke tattare da kuɗi. Allah ya sauke. Na'am, akramakallah. Tambaya mai kyau kai na ilimi wallahi. Ka yi min tambaya mai kyau. Ina son tambayan. Ina son tambayan. Ka yi min sosai. Ai ya riga ya yi, naji. Mutum zai iya wasiya da library da ta kai rabin dukiyansa. Dai kaga library ba abin saidawa bane. Ba abin saidawa bane. Library ba abin da ake mallaka a matsayin wani kayan dukiya bane. Abin da ake mallaka ne dan amfani.
Saboda haka ko da library za ta yi istinfadin, bai da komai sai library, in yi wasiya da library ba illa ba. Ina fatan an fahimce ni. Tambaya ce mai kyau sosai. Na'am.
Assalamu alaikum akramakallah.
Alaikum salam.
A tambaya na kamar ya ɗan dabatin lesson ɗin da aka yi yau, amma abin da ya shafi sadaka ne ko kyauta. Shin mutum zai iya kamar testing ɗin mutum wanda zai ba sadaka ɗin ko kyauta ɗin, ya testing ɗin halin shi, ya ga halin shi mai kyau kafin bashi, in kuma ya ga halin shi ba kyau ya hana shi, me hukuncin haka? Sannan kuma mutum zai iya hitowa kamar matsayin yana da disability, shi ma still dan ya testing ɗin wanda zai ba sadaka ɗin ko kyauta. Idan ya ga halin shi ya ba shi, idan ya ga kuma ya samu failure game da taimakon shi da zai ba, ya hana shi saboda haka ɗin.
Na'am. To, shi dai kyauta daban da sadaka. Sadaka idan zakka ne, yana da waɗanda Allah ya umarni da a basu. Allah bai ce ka gwada su kafin ka basu. Idan kuma sadaka ne fi sabilillahi, kana ba mabukata ne wanda suke cikin buƙata, watan bayan zakka na sauran sadaka wacce ba zakka ba. Mun yi bayanin sadaka a baya, wato wanda aka nufi kawai wajhullah. Ba ruwanka da shi wanda zaka ba. Sai dai idan kana tsoron in zai saka wannan kuɗin cikin saɓon Allah, kana zaton haka, musamman zato mai ƙarfi, to bai kamata ka taimake shi cikin saɓon Allah ba, don wanda ya taimako cikin saɓon Allah yana da kaso cikin wannan saɓon Allah. Don misali mashayi ne, ɗan ya ke cewa ɗan awilo ne, ya ke cewa ɗan masu shan wiwi da sauransu. Gashi ya bayyana maka, kuma ka san in ka bashi ma abin da zai je ya sha, ko mazinaci ne, mudmin na zina, ko mashayin giya ne, ka san in ka bashi giyan zai je ya sha. Ka gane? Kaga wannan ba za ka yi ba. Amma to menene abin da za ka yi testing ga mabukaci banda buƙata? Ai ba a ce sai shi mutumin kirki za ka ba sadaka banda mutumin banza ba. Wato in dai ba banzan irin wannan wanda kana tsoron zai amfani da kuɗin cikin shi, sadaka kawai ma'aunin shi buƙata ne. Ina fatan ka gane. Amma kyauta ba laifi, saboda ana yin kyauta don dalilai. Ina son in ba mutumin da nake ganin yafi gaskiya kyauta domin in encouraging ɗin mutanen wannan kasuwan ko wannan masallacin akan gaskiya. To zan iya testing gaskiyar nasu, wannan kyauta ne. Ai ko gift da ake bayarwa an yi musabaka ko wani abu, ai kyauta ne. Ko kaga kuma testing aka yi sannan aka bayar. Bayyana rauni ko lalura kafin a bada abu nau'i ne na hanyoyin gwadawa, amma duk da akwai hadisi wanda ya zo cikin al'umman da suka gabace mu aka yi irin wannan, to amma dai ni ina ganin ba dalilin da za ka yi haka don ka gwada mutane, domin wato pressure. Kaga ayan wa amma sa'ila falatan har tana cikin ayoyin da har addu'a nake Allah ya bani iko in riƙa aikata ta. Ba wai ba ka son kyautata ma mutane ba, amma ka bar pressure in tema mutum yawa. Ina fatan ka fahimce ni. Pressure in tema mutum yawa, kowa yana da matsakin shi na iya resisting, na iya ɗaukan pressure. Yanzu kamar ni in pressure buƙata te mun yawa, ruɗewa nake. Kuma yawanci fushin da zan yi in faɗa ba fushi ne ina faɗa ga mutumin, kila asalin shi ma damuwa na bani da yanda zan yi da matsalansa ne. Kuma ba na son yanzu inda zan buɗe maka waya ka ga magiya dan girman Allah, dan matsayin Annabi Muhammad a wajenka, in kana son ka gama da iyayenka lafiya, in ba ka son kaza, in kana son kaza, sai ka ga a rana irin wannan messages ɗin 50 ko 100. Dan soyayyanka, in kai da gaske masoyin Annabi ne, in kaza, haba haba.
To sai kaga sai a ruɗa ka. To me yasa nake duka wannan magana? Kar ka ce wai za ka gwada mutum ka bayyana kaman buƙata ko kaza, kila ya ba mutane 10 kafin ya iso kanka har ya ƙarar da duk abin da yake da shi. Kila ya ba 50, kila ya ba 100. Saboda haka ba dole in ka gwada shi ya zama ya zo daidai da yana cikin mood ɗin da zai yi mafi kirkin mutane ne, amma ya riga ya ruɗe, ya zama overwhelmed da bukatun al'umma. Ina fatan ka fahimta. To ni dai ban san sauran mutane ba, amma ni dai pressure da nake ciki, sai ka ji wani lokaci kamar ka daina mallakan waya ma gaba ɗaya a rayuwarka. Ka fahimta? To saboda haka kana ji kana gani ba za ka iya ɗaukan kowace waya ba. Saboda tun kana ba da haƙuri, in ba hankali har sai ka fara faɗa. So ni ba na ganin ka wani gwada mutane ta irin wanda, sai dai in za a gwada amana. Amana wannan abu mai kyau ne. Ka gwada amanan mutum, kana son ka bashi amana domin isarwa wasu, sai ka gwada amanan nashi, ka ga mai gaskiyan ne, wannan ba illa, ba illa. Ka bashi ya ba wane da wane da wane, daga baya ka binciki wane da wane da wane, yaya an baka, nawa aka baka, ba illa, domin ka tabbatar mai amanan ne, domin ka dogara da shi.
Magana na biyu ɗin, kai da zaka ba da
Ai na gane, hakan nake nufi.
Abin
Ba ai zaka ga ko masu irin bidiyo ɗin nan, sai mutum ya zo ya tsaya kamar mabukaci ne, yana so ya taimako ne, amma shi zai fara nuna buƙata din. To shi nake cewa zai yi wanda zaka nuna ma mutumin kirki ne, zai yafi kowa kirki a garin, amma zai yi kafin ya iso kanka ya karar da duk abin da yake ciki. Zai iyali sun tayar masa da hankali a gida, zai ya sami matsala a wajen aiki, zai yi yana cikin wasu pressures na rayuwa, sai ya zama reaction ɗin shi ba wanda kake zato ba. Ko baka fahimce ni ba? Shi yasa duk ne wannan doguwar muƙaddima. Allah kaɗai ya san pressure da ke kansa, Allah kaɗai ya sani.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na'am, bismillah.
Addu'a ce nake buƙata a yi mani domin an kwashe mani yara na su biyu da yaransu, kuma da cikunna guda ma har ta haihu a can saboda fargabar kama da aka yi musu. Addu'a nake nema a yi mana addu'a, Ubangiji Allah ya fiddo da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya amintar da su. Allah ya amintar da su. Allah ya amintar da duk wanda suke cikin wannan tashin hankali. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ɗauke mana wannan jarabawa. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ya gaggauta kawo aminci. Waɗanda suke wannan abubuwan, Allah ya shafa zukatansu da rahma da jin ƙai. Ya Sanya imani a zuciyarsu, su daina wannan zaluncin, su daina wannan ta'addanci. Idan ba masu bari bane, Allah ya gaggauta halaka su ta yanda ya sani da ikonsa da buwayansa. Allah, ba za mu iya ba, amma mun san Allah za ka iya. Kuma Allah, mun san ba don halinmu kake yi ba dama, ka yi mana don alfarman manzanka sallallahu alaihi wa alihi wasallam, don rahamanka da jinƙanka da tausayinka wanda suke sifofinka ne, ba don mu sifofinmu da zunubanmu ba wanda suke adamiya ne. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ya amintar da su, Allah ya amintar da su. Akwai tashin hankali. Shi yasa ‘yan uwa mu yi ta addu'an zaman lafiya ga ƙasarmu, mu yi ta addu'an zaman lafiya. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Wanda kaji yana neman fitina ko yana kiran fitina ko da sauransu, dan bai san fitina ba ne. A babu ni'imar da ta kai ni'iman aminci. Saboda haka duk abin da zai kai zuwa ga tashin hankali da fitina abin tsoro ne. Allah Ubangiji ya ɗauke mana, ya kare mu. Allah kada ya jarabce mu da shi. Duk abin da kaga wannan zaman da kaga muna yi, muna karatun nan, dan muna cikin aminci ne. Duk abin da kaga ɗan adam yana yi a natsato, dan ya sami aminci. Saboda haka idan ya rasa aminci, ba abin da kuma ba wani wanda wato mafi ƙasƙancin rayuwa da mafi wulaƙantar rayuwa ba zai iya samun kansa a cikinta ba idan aka rasa aminci. In ka tambayi ƙasashen da suka sami kansu a halin yaƙi da fitintunu da sauransu, za ka ga mutane duka dai mun san buka'ur rande ga Andalus ko? To Allah Ubangiji ya gyara mana. Na'am, akramakallah.
Assalamu alaikum. Malam, ni tambaya na guda biyu ne. Na farko, dangane da karatun da aka yi na satin da ya wuce akan mafarki da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shin zai yiwu, malam, wani ya mafarki da manzon Allah kuma ya bashi wani umarnin da ya saba ma shari'a? Sai tambaya ta biyu kuma, ina sa min ƙarin bayani dangane da dalilin saukan wannan ayan wa yudimuna da Tambaya ta biyu, ina son a min bayani dangane da dalilin saukan wannan ayan wa yudimuna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inna ma nud'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
Ban ji ba. To, a ayan dai an ce akan Sayyidina Ali ne, Allah Ubangiji ya ƙara masa yarda, ta sauka. Amma ka san dalilin saukan aya, mutane suna maganganu mabambanta. A wa yutimuna ta'ama ala hubbihi. A mafarki da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma na farko zai yiwu ka ga mutum a nuna maka kamar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam a farki, amma ba manzan Allah ka gani. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce ba zai yuyu ba shine shedan ya ɗauki kamannunsa, ba shedan ya da'awan shine manzan Allah ba. Da Allah ina son a gane wannan karatun dalla dalla. Kamannin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da hadisan da suka hana man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi fa sayarani fil yaqzati fa inna ash-shaytana la yatakawwanu bi fa inna ash-shaytana, duka hadisan abin da suke cewa shaydan ba zai iya ba ya zo da kamannin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya hana wannan kamannun ga shaydan. Ina fatan ka fahimta. Wannan kamannun surar ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta fi ƙarfin shaydan. Ina fatan ka fahimta. Shi yasa last week da ne karatun nace sabanin abin da da yawa suke fahimta daga hadisin. Ila zan ce 90% ba abin da na fahimtar nan suke fahimta ba. 90% jama'a. Amma fa shine gaskiya. Malamai muhaqqiqun sun tabbatar da wannan. Ina fatan ka gane. Muhaqqiqun manya daga cikin malamai, ban so in faɗa in ce da wane da wane kar ya zama dalilin kuma wata maganar. A sun tabbatar da cewa abin da ake nufi shine shaidan ba zai iya shiga surar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dan shaidan ya zo a surar Zaidu ya ce shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ce ba mustahil bane, mai yuyuwa ne. Saboda haka idan amma kuma zai yuyu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma kansa ya zo a suran Zaidu din. Saboda haka yanzu yanayin guda uku ne. In ka ga kamannin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya rayu da su a rayuwa, ma annabi ka gani qaulan wahidan. Idan ya maka umarni a cikin mafarkin da wani abu, sai ka ga abin Ya saba da zahirin abin da aka sani a shari'a, to abin na buƙatan tawili. Annabin ka gani sallallahu alaihi wasallama, amma abin da ya maka umarni da shi yana buƙatan ka je wajen malamai su fassara maka me yake nufi. Shine irin mutumin da ya ru'ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je waje kaza, zaka ga ka haƙa waje daidai kaza, zaka ga dukiya, ka ɗauka, kuma ba humusi a kanka, ba 1 bisa 5. Kaga rikazi ne ko? Da ya je ya haƙa ya gani, ya je ya tambayi duk malamai suka ce ba humusi. Aka zo wajen Al-Izz ibn Abdussalam, sultanul ulama, ya ce akwai humusi, sai ka bayar. Aka ce manzon Allah fa ya gani, ya gaya masa, kuma ya je yayi yadda manzon Allah ya faɗa, kuma ya ga abin yadda aka faɗa, ya ce eh, sai ya bayar. Aka ce hujjanka, ya ce ai duk matsayin da za mu kai wannan magana shine matsayin hadisi ingantacce. Duk matsayin da wannan maganar nasa za ta kai ba za ta iya wuce matsayin hadisi ingantacce, ko za ta wuce? Ba za ta wuce ba. To hadisin da ya fi nashi inganci, dan duk ingancin shi bai kai ingancin rijalan isnadin da hadisi ya ce wa fir rikazil khumsu ba. Saboda haka hadisin da ya fi nashi inganci ya ce wa fir rikazil khums. Saboda haka a nan ya zama an sami saɓani tsakanin hadisai biyu kenan, sai mu tarjihi. Ka san kuma ma'aunan da malamai ke amfani da su wajen tarjihi, wajen rinjayar da hadisi akan hadisi. Saboda haka sai mu rinjayar da wancan hadisin, in ma mun ɗauki wannan a matsayin hadisi misali, dan ba dai zai iya wuce matsayin hadisi ba. Ka fahimce ni? To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gani kenan, sai ya ga wani a wata sura, sai ya bayyana masa a mafarki cewa wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani, sai ya masa umurni da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba umurni da shi. Muna fatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani. Sai ya masa umurni da abin da ya saba wa shari'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ma ya saba wa addinin musulunci. Yanke ba manzon Allah ya gani ba. Ina fatan ka fahimta. Qaulan wahidan, ba manzon Allah ya gani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya umurni da sabanin shari'ar annabi, shari'ar da ya zo da ita, ya kafa ta, ya daga makami dan ya tabbatar da ita. Ina fatan an fahimta. So idan ka ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a mafarki ba a kamannun da ya rayu a rayuwansa ba, ya maka umarni da abin da zai iya zama shari'a a bayyane, ko abin da zai karɓi tawili ya dace da abin da yake na shari'a, to wannan ana fata ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gani insha Allah. Amma idan ya saba saba wanda bayan da za a yi su haɗu, to ba annabi ka gani. Amma idan ka gan shi a kamannun da ya rayu a rayuwarsa, to ba yadda za a yi maka umarni da abin da ya saba da shari'a. Idan ya yi kuma, to za a yi ma abin tawili. Malamai kuma sun sanya ake tawili, sun san ka'idojin tawili. Ka fahimce ni? Na'am. A ba wani.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akan kala tambayan da nake yi, maganar rabon gado da aka yi ɗazu. Idan mamaci ya mutu ba shi da magada, za a kai dukiyarsa baitul mali. Yanzu muna da baitul mali ko ba mu da shi? In kuma ba mu da shi, ya za a yi da dukiyar?
Ba mu da Eh, ba mu da baitul mal. Tunda ba mu da baitul mal, dukiyan za a sa su a cikin wasu ayyukan addini. Misali, akwai mu'assasat waqfiyya, mu'assasat wanda suke na hidiman addini ne, na hidiman al'umma ne. Da za a iya sa wannan dukiyan a cikin wannan mu'assasat ɗin na hidiman addini, su zama kaman waƙafi dan aikin addini. Allah ya taimake mu.
Na Maulana, an yi maganan matsalan Izzu bin Abdussalam na maganar Rikas.
Na.
Na ce to wannan irin abubuwan da suke zama kaman irin abin da zai zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi ga wani, amma ya zama kamar nazilatu ayin dai haka misali. Shi ba zai iya shiga irin wannan ba, misali ya zama umarnin da ya masa na wannan Rikas din ya zama shi kaɗan shi.
Ba zai yi ba, akramakallah.
Na'am.
Ba zai yi ba, saboda shari'a ta riga ta cike, ta riga ta rufe. Nazilatu ain zai iya yiwuwa idan da ya faru a rayuwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan ai buɗe ƙofa ne na a sami shari'u da yawa ba maimakon shari'a guda ɗaya. Saboda haka wannan ƙofar ma kar ma a buɗe ta kwata-kwata kawai, babu ita. Idan aka buɗe ta, inda kaman wani nafila ne ko wani abu wanda kaga ba zai saba ma da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wani ibada ko wani zikiri ko wata nafila aka ba ko wani abu, amma abin da ya karo da shari'a.
Akramakallah, an rufe shari'a da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai abin da za a iya istinbati daga wannan asalolin. Za su iya komawa da su daga wannan asalolin, amma ba abin da zai karo da su ba. An fahimce ni? Babu shi.
Amin.
Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.